Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, za mu iya cewa gaskiya ɗaya ce, kuma bayan ita sai ɓata, kuma komai daren daɗewa, duk inda aka juya, in Allah ya yarda gaskiya za ta bayyana. Maganganun da malamai suka dinga yi akan abubuwan da abin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi na taɓa janaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gaskiya ta fito. Wanda idan ba a manta ba, bayan Dr. Idris ya yi wannan abubuwan a jihar Bauchi, a garin Bauchi su Saidi Abul Fatai Sani Attijani, su Sheikh Nasir Ado Musa, su Sayyidi Junaidu, su Sheikh Burhanuddin da sauran manya-manyan malamai da sauransu a jihar Kano, irin su Sheikh Abubakar Maɗatai dai da sauran manya-manyan malamai, sun fito sun yi taraddi akan lallai gwamnati ta ɗau mataki game da abin da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi. Har ta kai ga su Asadus Sunna da kansu, su Baffa Hotoro, su Mai Gemu a Maƙogwaro, sun tashi sun tafi har jihar Bauchi, sun je suna na ba Dr. Idris Dutsen Tanshi, Dr. Jaki kariya, suna cewa abin da ya daidai ne, ba laifi ba ne ba, kaza kaza. Suka dinga maganganu na ba zai yiwu a ɗau mataki a kansa ba. To yanzu abin da ake gudu gashi yana ci gaba da faruwa. An ƙara samun wani ɗan iska la'ananne ya fito yanzu bayan abin da Baffa Hotoro ya ƙara yi bayan na Dr. Idris. To wani ya zo ya fito ya yi abin da ya ci uban nasu a rashin mutunci. Ya fito ya yi ƙayi maganganun da ba daidai ba, wanda wannan maganganun da shi ma wannan ya yi, Asadus Sunna ya girgiza sosai a kai. Yanzu Asadus Sunna ma shi ma yanzu ya yi baibai, ya fara juyawa, ya juyawa duk maganganun su Dr. Idris baya. Akan haka yanzu in Allah ya yarda za mu haɗa ku da Asadus Sunna a ji maganganun da yake faɗi bayan kariya da shi ma ya tashi ya je har garin Bauchi da tare da su Baffa Hotoron ya ba Dr. Idris Dutsen Tanshi kariya. To yanzu ya zo ya juya baya, ya fara gano cewa fa ana taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda yanzu gashi wani ya yi abin da ya fi wannan, kuma kaga su suka buɗe wannan ƙofar. Inda ba su je sun ba Dr. Idris Dutsen Tanshi kariya ba, sun fito an haɗa kai ƙarfi da ƙarfi an yaƙi Dr. Idris Dutsen Tanshi akan abin nan da ya faɗa, ba za a samu wasu tsageru 'yan iska la'anannu su fito su ma su ƙara yin abin da ya fi na Dr. Idris Dutsen Tanshi ba. Yanzu Allah ya daga Asadus Sunna nan za mu sa muku a ji maganganun da yake yi game da shi la'anannen da ya ƙara fitowa ya ƙara yin wa'annan maganganun. Sannan kuma za mu ƙara, bayan ya gama jawabinsa, mu ƙara biyowa da taliki. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya.
Wanda ya rubutu. Don girman Allah, ina so masu saurare mu yi adalci. Yanzu wannan wanda ya rubuta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai mallaki ko sile 5 ba a duniya balle lahira. To ta yaya za mu nemi taimakonsa? Sai ya kawo a ƙasa, sai sa da ufar talib wal matlub. Tsakaninmu da Allah, mu cire son zuciya, da sunan sunnaye wannan rubutu, da sunan salafiyanci wannan rubutu, kuma yana cikin wanda suke cewa duk wanda ka ji yana maganan usulubi, ‘yan daɗi arna ne, ‘yan daɗi mushrikai ne. Don girman Allah, sai ya kawo ayar da ufar talib wal matlub, ma'ana da wanda ake neman a gurinsa da mai neman duk masu rauni ne, sai ya ɗora ta kan manzon Allah. Idan kana Ahlus sunna, ka duba girman Allah, ka cire son zuciya. Tsakaninku da Allah, wannan maganan yanzu a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da sunan kara tauhidi, Annabi ya cancanci a faɗa masa wannan magana? Yanzu na ba da dama. Wannan ba ma na so in nuna waye ya yi rubutun, amma dai ni na san wanda ya rubutun, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke sukar masu maganan uslubi, cewa duk wanda ka ji yana maganan uslubi, ‘yan daɗi arna, ‘yan daɗi mushrikai ne. Don girman Allah, mu duba wannan magana. Ya sa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai mallaki ko sile 5 ba a duniya balle lahira.
To ta yaya za mu nemi taimakonsa? Sai ya kawo da ufa ɗalibu wal matlub. Ma'ana shi annabin da ake nema a gurinsa mai rauni ne, wanda za a nema, wanda zai nema a gurinsa mai rauni ne. Don girman Allah mu duba Allah mu cire son zuciya. Shin wannan maganar a haƙƙin manzon Allah da sunan kare tauhidi, annabi ya cancanci a faɗa masa wannan magana? Don girman Allah. Wani ya ce bari in saka shi full screen mutane su ga rubutu, bari in saka shi full screen mutane su gani. Gashi, ko bari in saka shi full screen mutane su gani. Bari in saka shi full screen mutane su gani. Bari in saka shi full screen mutane su gani. Don girman Allah ina so mutane ku duba mu yi adalci. Mu duba girman Allah mu yi adalci. Wannan maganar yanzu cewa annabi fa sallallahu alaihi wasallama bai mallaki ko sile biyar ba a duniya balle lahira. To ta yaya za mu nemi taimakonsa? Sai kawo da ufar talib wal matlub. Ina so idan kana Ahlus sunna kar ka damu da cewa yan bid'a na magana. A'a, mu damu da annabin a matsayinsa na annabi. Shin tsakaninmu da Allah wannan maganar a haƙƙin manzon Allah, don girman Allah manzon Allah ya dace a faɗa masa wannan maganar? Ita ce abin da nake so yanzu in fara da ita. Don girman Allah mu duba Allah mu gani. Wannan maganar don Allah annabi ya dace a faɗa min ita? Don girman Allah. To wai abin mamaki fa, wai wani sai ya zo ya faɗi wannan maganar. Eh? Afuwan da kaman network ɗin yana ya ɗan tsaya. Abin mamaki fa wani sai ya zo ya faɗi wannan maganar sai ya ce wai tauhidi zai kare. Dan Allah muna iya karantar da tauhidi ko ba mu faɗa ma annabi wa'annan maganganun ba? Kuma wasu sun yi shiru sun kau da kai. A'a, abin da ya dame su abin da 'yan bid'a kawai ke faɗa. Su ba kuma ba abin da ake faɗawa annabi ba ne yake damun su. Wannan na ba da misali ne, wasu maganganun saboda ba su da daɗi ko kunna su ba zan yi ba. Amma wanda ke bibiyar social media ya san abin da nake nufi kuma ya gane abin da nake ainihin wato nufi. Wannan na ba da misali ne. Na ɗan ba da wasu mintuna ne mutane su tsaya su yi tunani idan da sunan sunna ake yi. Don girman Allah mu duba Allah mu gani. Don girman Allah wannan abin a haƙƙin manzon Allah annabi ya cancanci a faɗa mai wannan magana? Eh, yanzu ko ubana ko da ya bar duniya ka kalle shi ka ce ubana bai mallaki ko sile biyar ba duniya ballantana lahira, bayan an san an yi lokacin da yake yana da wadata, da nassin Qur'ani Allah ya ce wa annabi alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka ailan, muka same ka kana talaka fa agana muka wadata ka. Ina Qur'anin da suke karantawa? Tunda ko an ce ku tauhidi za a kare, ai yana daga cikin kare tauhidi idan Allah ya faɗa abu a Qur'ani a tabbatar da shi. Shin ba Allah ba ne ya ce wa annabi wa wajadaka ailan, muka same ka kana talaka fa agana sai muka wadata ka, tare da wadatar da annabi yake da ita? Wani ya zo ya ce annabi bai mallaki ko sile biyar ba duniya ballantana lahira, ya ɗauko ayat da ufat talib wal matsalub ɗorawa annabi. Ina so mu cire son zuciya mu duba Allah. Maganan wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu tana nan, ai idilu huwa aqrabu littaqwa. Tsakaninmu da Allah wannan maganan a haƙƙin annabi daidai ne? To wanda suka yi wannan maganan ko suke da irin waɗannan maganganun ko suke da goyon bayan irin waɗannan maganganun, sanda kake so ka nuna musu cewa a'a a fa gyara fa, sai su ɗauko kalmar munafunci sai su jefe ka da ita.
Saboda wa'annan ababen da suke so su ci gaba da faɗawa ma'aiki, su ci gaba da faɗawa ma'aiki irin wannan. Wannan shine. Na bar mutane su yi hukunci akan wannan kafin wataƙila in sake dawowa akan wasu abubuwa.
To alhamdulillah, ‘yan uwa, an ji dai irin maganganun da shi Asadus Sunna ya fito ya yi a kan shi wannan wanda ya ƙara fitowa ya yi rubutu na ɓatanci game da janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ga shi yanzu za mu iya cewa an gani ya fa Asadus Sunna abin ya fara girgiza shi. Kariyar da suka ji suka tashi shi da su Baffa Hotoro da su Mai Gemu a maƙogwaro da su Malam Musa Lukuwa da su Sa'idu Mai Kwano, duk suka tashi suka bar garuruwansu suka tafi jihar Bauchi, suka je suka dinga ba da kariya ga shi Dr. Idris Dutsen Tanshi. Ga shi yanzu ƙofa abin da suka yi ya bi ƙofa ta buɗe, an zo ma wani ya zo ya yi furucin da ya fi na Dr. Idris Dutsen Tanshin, da sunan kuma wai su ne ahalis sunna. Gashi Asadus Sunna, gashi nan abin da kuka yi, gashi nan shi ya ba da ƙofar wannan yayi. Da a ce mutanen nan ba su sun fito sun ba su nuna ƙungiyanci za su kare nasu ba, sun fito sun ba da ƙofa, sun an haɗa kai da ragowar malamai an yaƙi Dr. Idris Dutsen Tanshi akan maganganun da ya yi, gwamnati ta ɗau mataki a kansa. Ƙofa ba za ta buɗe wanda za ta kai ga wannan mutsiyacin tsinanne la'ananne ya fito ya gaya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wannan maganar ba. Gashi ku kuka ja Asadus Sunna, wallahi da sa hannunku a cikin wannan abin. Inda a ce an fito an yaƙe shi ta ko ta ina, magana ake ba magana ake ta ɗariƙa ba, ba magana ake ta izala ba, ba magana ta ai mutum ya kare aƙidarsa ba, magana ta ake ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A fito a ba Annabi kariya. Dr. Idris Dutsen Tanshi ko daga ina yake, abin da ya yi kuskure ne, ya taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuka ƙi yadda kuka je kuka ba shi kariya. Yanzu gashi wani ya zo ya yi abin da ya fi nasa, gashi Asadus Sunna ya fito abin ya gigita shi, yanzu ya fara juya baya akan abin kariyar da suka je suka yi. Wannan ai kaga gaskiya ta fara bayyana. Ya kamata a fito a gaya mutane gaskiya. Duk wanda ya ba daidai ba, Annabi ba wasa ba ne, Annabi ya wuce wasa. Duk wanda ya taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko da wata ƙungiya, ko daga wace ƙungiya yake, a ƙaddaman mai kawai. A ba mu da wanda ya wuce Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kana taɓa Annabi ka taɓa Allah. Kana taɓa Annabi ka taɓa Allah, ka taɓa musulunci kawai. Annabi ai shine, Annabi shine zuciyar musulunci, shine musuluncin ma. In ka taɓa Annabi kuma ina ragowar musulunci? Shi ya zo mana da musulunci. In gaskiya ta zo a faɗe ta. Allah ya sa su ci gaba da gane gaskiya, su ƙara gane cewa abin da suka yi na zuwa su ba Dr. Idris Dutsen Tanshi kariya ba daidai ba ne ba. Baffa Hotoro da ya fito ya ƙara yin wannan maganganun da ya ma fi na Dr. Idris Dutsen Tanshi, take Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito, wasu aka samu wasu malamai suka yi magana, Dr. Idris Dutsen Tanshi shi ma ya fito ya ba Baffa Hotoro kariya, ai yana kare tauhidi, yana kare tauhidi. Gashi nan yanzu an ci gaba da samun wasu suna yi da sunan wai su ai ahli sunna. Yanzu haka sunnar taku ta koyar. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Allah ya sa mutane su ci gaba da fahimtar inda gaskiya take. In Allah ya yarda, Dr. Idris Dutsen Tanshi sai an hukunta shi albarkacin Sayyidina Rasulullahi, shi ya buɗe wannan ƙofar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.